Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ni da Boss, kashi na uku. Alhaji Badamasi mata biyu ne da shi. Hajiya Halima ita ce ta farko wadda iyayensa suka yi mai zaɓi tun yana yaro. Tun yana yaro ya aure ta, auren gata aka yi mishi. Yana shekara 20 ko karatu bai gama ba. Lokacin dan ya tafi Turai ya bar Hajiya Halima a can. Ya haɗu da Mami. Baturiya ce, suka fara soyayya inda ta yarda ta rabu da komai nata da kowa nata. Ta biyo shi Najeriya. Sai dai an kai ruwa rana kafin iyayensa su yarda ya aure ta. Inda Hajiya Halima tsirara ne kaɗai ba ta yi ba dan ta hana auren. Amma kamar dai rubutacce haka lamarin ya kasance aka yi auren Mami. Ta sha wahala gun Hajiya Halima don ya kasance ita ba ta jin Hausa. Bata kuma san al'adun Malam Bahaushe ba. Da wannan Hajiya ta riƙe ta dinga gallaza mata cikin hikima. Hankalin Hajiya Halima bai tashi ba sai da aka waye gari ta ga Mami da ciki. Bayan ita shekarunta kusan 12 da aure, bata taɓa koɓatan wata ba. Wani dalilin ya sa ta sha alwashin ko za ta yi yawo tsirara ba za ta haifi cikin nan ba. Duk wani malamin tsubbu da kuma boka a nan garin, in har ya amsa sunan shi malami, to Hajiya Halima ta je. Amma cikin bai fita ba sai da ta haife shi. Tashin hankalinta, Abba ya fara tara dukiya har ya fara fin mahaifinsa. Yanzu haka za ta zauna ta zama 'yar kallo kenan a gidan. Wannan abin ya mata ciwo. Ko da aka haifi Shawwal, neman hanyar da za ta salwantar da rayuwarsa ta yi. Amma Allah yana ta kuɓutar da shi. Ji ta kamar ta yi hauka. Balle da ta ga duk wani son duniya ya ɗora wa ɗansa har kakanninsa, kuma suna ji da Mami wanda ta musulunta. Su suka saka mata suna Maryam, sunan mahaifiyarsa. Komai a family sai a ce Anti Maryam. Gashi yanzu Hausa raɗawa bakinta, don har tica aka ɗaukar mata tana koya mata Hausa. Ga kuma girke-girken mu. Da yake ita ma ta san kanta, a cikin kankanin lokaci ta iya komai. A Islamiyya ko ba a cewa komai. Don ko shekara 2 ba ta yi da shiga ba ta sauke. Ganin da abin da ta yi ba ta samun nasara ya sa ta fara sawa Abba zafi akan ita ma ya nema mata magani. Bai ki ba, ya kai ta asibiti. Ko nawa ne kuma baya kashin cirewa akan matsala, amma shiru ba alamun samun rabo. Haka Mami ta yan biyu mata ba su zo da rai ba. Ta ji daɗin hakan don ko ba komai ya rage mata raɗaɗin da take ji a cikin zuciyarta. Ƙasar Indiya Abba ya tafi da Hajiya Halima. Na aka sanar musu ba za ta iya ɗaukan ciki ba saboda mahaifarta tana da matsala. Likitoci suka yi musu tayin da shi akan a nemi wata a saka mata kwan haihuwa na Abba, in ta haifi ɗan sai a ba su. A bakin amincewa ya haka suka dawo. Hajiya na mishi kuka. Nan ta takura mai da kuka. Kasancewarsa mutum mai tausayi sai ya amince suka koma Indiya, aka samu wata uwar ba Indiya ce aka yi komai. Killace ta aka yi, ana ba ta duk wata abun buƙata. Bayan wata 9 ta haifi ya mace. Abin da ya ba Abba mamaki, yarinyar kamar ba Indiya, ba ta yi kama da su ba san. Kokonto ne ya shiga zuciya Alhaji, sai dai bai yi magana ba dan baya jin ta kamar yarsa. Lura da Hajiya na son yar ya sa ya share komai. Da ya so ya yi bincike. Dama iyayensa ba sa yi wa Nusaiba kallon yarsa ko kaɗan. Wannan dalilin ya sa ya rubuta takarda ya ba wa Nusaiba wasu kadarori, amma ko kwatan na Shawwal da shi kaɗai ne ɗan Alhaji Badamasi da Momi. Wanda tun bayan yan biyu bata kuma samun rabo ba. Kuma Shawwal yana ganin gata a gun mahaifinsa sosai har gun kakanninsa. Shi yasa mutuwa abban nasa ya taba shi sosai. Ya rasa lokacin da kuma makaranta bai gama ba. Dole Mami ce ta dinga kula da dukiyarsa. Dawowarsa kenan daga Turai aka tura shi ofis, shine ya je ya aikata wannan shirman da ya yi. Mami ganin shiru har wayewar gari ya sa ta kira manaja. Tunda bai ɗaga kiranta ba. Nan ta ga abin da ya ɗaga hankalinta, wai ya kori dukkanin ma'aikatansa. Ta rasa yaushe yaron nan nata zai yi hankali. Cikin tashin hankali take ta Safa da Marwa wajejen 6:30 sai gashi ya shigo. Suna haɗa ido kuwa sun koyar da kanshi.
Haƙuri ya fara bata, bai ƙarasa ba ta katse ta ce, ka fara ba kanka haƙuri. Kafin nan da yanzu ka gaya min daga ina kake. Duk ƙaryarsa baya yi mata, don ko yayi tana ganewa, ta san ƙarya yake. Nan ya sake sauke idonsa ƙasa cikin ina ya ce, mami. Garin ba magana zai ba, ta sauke ajiyar zuciya. Ta ce, shikenan tunda ba za ka faɗa ba, amma ka gaya min me yasa ka kori ma'aikatanka. Zara ido ya sai kuma ya ɓata rai. Ya ce duk ba su da hankali ne shi yasa. Ɗaure fuska ce ta ce, duk cikin staff ɗin nan babu wani wanda za ka ce ba shi da hankali, sai dai in kai ne. Duk na yi aiki da su, kuma na yi aiki da su a bisa tsari, babu wani abin da yake faruwa. Bai iya magana bai shiru, za ta magana wayar ta ta ringing, ta ɗauka, ta ga chief security. Dan kallon shi ta yi, shi ma ita yake kallo, ta daga ta ce, ya dai chief security? Gaishe ta yi, ta amsa cikin sanin darajar ɗan adam. Ta ce, ina ji, me yake faruwa ne? Na ga kiranka da sanyin safiyan nan. Ya ce, wallahi hajiya akwai matsala. Wannan cleaner ɗin Jalila ce ta ɓata tun jiya, tun dare muke neman ta. Dan mamanta ta zo nan, mu muka taya ta neman ta, amma ba a ganta ba sai wajen 12. Bayan na lallaba na kai mamanta gida, na bata baki na da, sai kuma na ga boss ya fito ɗauke da ita. Da alamu a suma ma take. Na yi ƙoƙarin yi mishi tambayoyi bai bani fuska ba, sai kuma ya tafi da ita a mota. To a tunani na gida zai kai ta. Sai kuma da safen nan mahaifiyar tata ta sake zuwa, sai na faɗa mata inda na gan shi ya ɗauke ta. To ita da hajiya ta taƙaice miki, ga ta nan ta haukace mana, sai mun fito mata da yarta. Kallon shi kawai take tana sauraron abin da chief security ke faɗa. Shi ko in banda duka babu abin da kirjinsa yake yi. Cewa ta gani nan zuwa tare da shi, dole ya fito musu da yarsu ko kuma a miƙa shi hannun hukuma shi ma. Da sauri ya kalle ta ya fara ƙoƙarin yin magana, ta katse shi da cewa, yi min shiru, zaka juya mu je ko kuwa? Girgiza kai zai yi yana so ya magana, ta daka mai tsawa ta ce, zaka juya mu tafi ko sai na tara maka jama'a ne? Cikin tashin hankali ya ajiye rigar da ke hannunsa ya juya riƙe da makullin mota. Tsabar tashin hankali shi ya tukin, bata kira wani direba ya tuka su ba. Ta madubi yake kallon ta a sace, kana ganin ta kasan bata yi bacci ba. Idanuwan nan nata a kumbura, haka fuskar ta ma. Alamu ya nuna tana buƙatar hutu. Cikin sanyin murya ya ce, ki yi haƙuri mami, wallahi tsautsayi ne. Na yi alkawarin zan gyara. Waya kawai ta kai kunne, bata saurare shi ba. Kafin ta fara amsa wayar ta ce, kaga ka adana duk wannan bayanan naka, idan an kirawo 'yan sanda sun kai ka can kai musu bayani. Nan ta ci gaba da magana, hello kwamishina, Hajiya Maryam, Hajiya Maryam ce, ina buƙata a bani 'yan sanda ɗaya ko biyu saboda za a tafi min da Shawwal. Cikin tashin hankali ya ce, mami, ba fa abin da na aikata, ki yi haƙuri, ba wani abu ne mata ba. Bata saurare shi ba sai ma latsa waya da ta ci gaba da yi har suka isa kamfanin. Sun tara security da mai gadi na ba wa mahaifiyarta haƙuri, nan suka ƙarasa. Umma ce ta miƙe da yan biyu duk suka gaida mami cikin girmama da ladabi. Umma ta ce, Hajiya ki dubi girman Allah, in ma laifi ce muku ku yi haƙuri ku fito min da ita. Wallahi zan ba ku haƙuri. Mami ce ta ce, ki kwantar da hankalinki, duk inda ma ya kai ta zai fito da ita. Kar ki ji komai, ka haifi ɗa ne baka haifi halinsa ba. Sasana ne suka zuba mata ido suna kallon ta, dan ba su yi zaton tana jin Hausa ba. Kana ganin ta kaga Baturiya. Ta dube shi idanuwansa a ƙasa ta ce, kai muke saurare. Zai fara magana sai ga 'yan sanda sun ƙara sunan ya haɗiye yawo mai ɗaci ya ce, mami, ka gan za ka bata min lokaci sai in ce su tafi da kai. Ransa ido ya cike da tsoro don ya san ƙaramin aikin mami ta sa su tafi da shi, kuma ya san in ya faɗi gaskiya ma bai tsira ba. Ya ce, mama ki yi haƙuri, ba wani abu ne mata ba, asali ma ni taimakonta ne. Dan bayan na gama aiki na ina shirin tafiya gida har na fito, da yake na yi ayyuka sai kawai na ganta a suma ban ɗakin na second floor, kuma alamun ta nuna ta daɗe ne fa, shine na ɗauko ta na kai ta asibiti. A nan na kwana wallahi ko rintsawa ban yi ba. Kuskure na dai da na neme ki, amma hankali na a tashe yake. Har ya kai aya mami kallon take cikin nazari. Bayan kusan sakan 20 ta ce, ofisa mu je asibitin.
Gabaki ɗaya a ji ta bakinta. Wani irin bugu zuciyar ta yi, jikinsa ya fara rawa, amma haka mami ta tasa shi a gaba suka tafi asibiti. Sun ta tashi tana zaune, alamun so take ta tashi amma ta kasa. Ni ko ganin mutane a kaina sai tsoro ya kama ni, muna haɗa ido da ummana na fashe da kuka. Shi ko a jikin ƙofa ya makale. Dokar da kaina ne na gaida ummana, sai mami da ce security suka amsa min cikin kulawa da yi min ya jiki. Mami ce ta dube ni fuska ba alamun wasa ta ce, me ya faru tsakaninki da Shawal? Kallon inda yake nai muka haɗa ido, sai na dukar da kai ina nazarin abin da zan faɗa. Sai da ta ƙara tambaya ta a karo na biyu, sai na sake kallon shi, na dukar da kai cikin sanyin murya da ɗarɗar. Na ce, sai kuma na kasa magana na hau in ina. Ban ƙarasa ba na ji ya ce, ki faɗi gaskiya don Allah, ki faɗi gaskiyar abin da ya sami ki, daga taimakon ki yanzu ana zargin wani abu ne miki. Bayan ni a kwance na ganki a sama. Tsawar da mami ta daka masa ce ta ce, ba kai na tambaya ba malam, ka bari ta yi magana ko ranka ya ɓaci. Zuba mata ido ya wanda kallon nasa ne ya mugun ruɗa ni. Na rasa ya zan yi, in na fahimce sa ƙarya ya musu kenan. Sai kuma na shiga nazarin me zan faɗa. Sai da mami ta ce, ke muke jira. Na ɗaga kai na kalle ta. Kana kallo na ka san a ruɗe nake. Na kalli umma, ita ma alamun sun nuna ƙarin bayani take jira. Gyaran murya ne na ce, bai yi min komai ba. Kyankyaso ne ya shige min riga, to na yi ta ƙoƙarin cirewa, garin ƙoƙarin sai na cire na zame ƙasa. Tun lokacin kuma ban san inda kaina yake ba. Mami da ta riga da ta san tsorata ne ta jiranta ya ɓaci. Ta kai kallonta cikin nazari. Hakan ya ce, mami ni fa ganin ta kawai ne a asibiti. Ni fa gani na ƙara kallonta na ce, mami ni fa kawai gani na ne a asibiti. Shi ma ta kai kallonta a gare shi ya ce, ni kuma kwana ne saboda tausayinta, amma shi ne za a zarge ni, amma adalci kenan. Mami ce ta mai wani kallo, Umma ko ƙarasawa gabansa dai ta ce, na gode, Allah ya saka maka, ya duba gabanka da bayanka, na gode. Muryar cewa ya ce, haba mama, ai kamar kanwa na ɗauke ta, tsakanina da ita ai ba mugunta ko kanwata. Ya ƙare da kallonsa gare ni. Ka sarfa baki ne ina kallonsa sai ya kashe mai ido ɗaya. Da sauri na kau da kaina ina sake dagowa muka da ido da mami da fuskar take murjiki ta kau da kai. Shi ko cewa ya, mami za ni gida in huta, jiya ban yi bacci ba. Ban ji ta amsa shi ba sai ma raka shi da ce da harara. Shi ko wani sanyi ya ji dan bai yi zaton komai zai zo da sauƙi haka ba. Yana tafiya mami ta sallami yan sandan cikin sanyin jiki. Kana kallon ta kasan ba haka ta so ba. Da alamu haushin korar ma'aikatan na cikin abin da yasa take so a tasa mata shi. Amma yarinyar nan ta toshe hanya. Aiko sai ta gwara kansa munafiki. Tunda ita ma gashi nan ta biye mushi munafukai. Ko minti 30 sun ma ba su kara ba aka sallama Jalila ta sauko daga kan gadon tana tafiya da kyar dan bayan ta ciwo yake mata sosai. Gida mami ta sa aka kai su, ita kuma ta kamfanin. Nan ta roƙi manaja ya kira staff ɗin akan cewa su zo, suna da yawa sosai. Abin da ya ɓata mamaki, in banda rashin hankali da tunani irin na Shawal, ya zai iya kori kowa a rana ɗaya? Waye zai yi aikin to? Ko da ta isa kamfanin ta tarar sun yi asara abubuwa da yawa. Ko da aka kirawo ma'aikatan sai ta samu yanzu sun yi rashin mutane uku. Na akwai mutane a rayuwa da ba za su yarda da wulakanci ko yaya ne ba, komai kuma talaucinsu. Ga su mutane ne masu sanin aikinsu da amana. Ajiye girman kai ta yi ta ba su haƙuri tare da ba su tabbacin hakan ba zai ƙara faruwa ba. Za ta ɗauki mataki. Halinta na burge su sosai don duk da ba Bahaushiya ba ce ta san darajar ɗan adam. Ga ta da adalci ga ma'aikatanta. Haka bayan salari akwai bonus da take ba su lokaci zuwa lokaci. Idan Kiristan ne ana ba su na lokacin Kirsimeti, Musulmai ma ana ba su na lokacin shagalin sallah.
Daga arnan har musulmai duk suna son aiki a ƙarƙashin ta. Mai kuɗi ce, amma kai baka ce mai kuɗi ba ce. Shi yasa duk suke mamakin shi ɗan nata, ina ya kwaso bakin hali haka. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.